الحمد لله رب الناس، ملك الناس، إله الناس، من جعل الناس من الناس، خلق الموت من شاء ومن شاء أنسى، ملك الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ويطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. يعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره العظيم القائل: النكاح سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. ألا أيها الحاضرون، mu shaida da cewa Malam Ubaidullah ya umarce ni in ɗaura auren aban wacce mai suna Murjanatu zuwa ga mai suna Abdullahi bisa asalin sadaki naira 50,000. Jama'a mu shaida. Malam Ubaidullah ya umarce ni a ɗaura auren abar wacce mai suna Murjanatu bisa asalin sadaki naira 50,000. Sun ba da wannan sadakin, sun hannanta na kadar, ma'ana hannu da hannu. Jama'a shaida baki ɗaya. Malam Ubaidullah ya umarce ni ɗaura auren abar wacce mai suna Murjanatu zuwa ga mai suna Abdullahi. Sun hannanta bisa asalin sadaki naira 50,000 kuma sun hannanta na gadan. Jama'a shaida baki ɗaya. Ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam sai a karɓa bisa zumansa. Bismillah, zawajtuhu iyyaha ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai a nuna an karɓa bisa zumansa kamar yadda aka karɓa aka yi, alhamdulillah. Bil rifa'i wal banin, bil rifa'i wal banin wa shaddu al imsak bil ma'ruf wa aw tasrih bil ihsan. Abin magana a nan shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ya zaɓe mu, ya dora mu akan wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga baban mu annabi Adam har zuwa ga shugaban sallallahu alaihi wasallama, cewa a sa irin wannan jinsi, zamantakewar jinsin shine riko da gaskiya, riko da gaskiya, riko da haƙuri. Zamantakewar abin da ya zo na duniya kenan gaba ɗaya, haƙuri da gaskiya. To haka ake so wannan zamantakewar ta fara daga cikin gida. Idan gida ya gyaru sai ƙofar gida, sai duk inda za a je. Idan gida bai gyaru to daga nan tarbiyya take lalacewa gaba ɗaya. Abin da shari'a take nema a kansa, saƙon da za a isar masa kenan: ciyarwa, tufatarwa, ilmantarwa. Ya ciyar da ita sallallahu alaihi wasallama daga abin da ya ci, daga irin abin da ya ci, ya tufatar da ita daga irin tufafin da ya yi. Ba hikima ba ce cewa a ya ci daban, ita ta ci daban, ya ci mai daɗi mai kyau, ita kuma ta ci ko dai yaya, ko kuma ya tufafi mai tsada, ita kuma ko yaya. Wannan ba shari'a ba kenan. Shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallama tut'imuha idza ta'imta, in ka ci da abin da ka ci ta ciyar da ita. Haka na an taksuha bima kasaita, ka tufatar da ita da abin da ka yi na tufafi. Wannan shine. Saboda haka sai a isar mata da wannan sako. Kula kuma da zancen abin da ya shafi ilimi, tarbiyyatarwa akan ilimi, ibada. Wannan abu ne da aka sani, to kuma ya zama a gina akan haka. Na farko shine fa zai zama jagora da gan shi yana kokartawa. Manzo Allah ke cewa idan mutum ya tashi ibada ya tashi ma iyalinsa, in ta kuma har ya samu ya zuba ya shafa mata. Manzo Allah da ya san fuska biyu sai ya ce to in ya zama mutum ba a samu haka ba, to ita ta zama mai ƙoƙari. In ya gajiya ita ta tashi ta tashe shi, wani tashi lokacin sallah yayi. To wannan tarbiyya daga take ginuwa sai aka haɗi zuwa ga abin da ake kaiwa. A iya ƙoƙari wajen nusar da su cewa lokacin da zai taho neman yarinyar nan ba fa shi ya zo gaba gadi ba, turo manya ya yi. To idan wani abu ya taso, kada ya yanke hukunci akan kansa bisa ni fa mace fa kamar riga, a'a, ka san kamar riga take, ka kasa zuwa kasuwan ƙofar bai da ka so ka je kasuwar bari ka so sai ka nemo mu, to ba gaskiya ba ne. Waɗanda ka nema a farko, ku je da Allah a je a tambayo min gidan su wance, gidan su wani waye, kaza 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 kaza, har aka ce a je a binciko ya yake. To yanzu ma wani abu ya faru, idan abin ya gagara, sulhu a tsakaninku, ka fa sani muna nan. Kar fa ka sake ka yanke hukuncin da ba mu sani ba, tun da baka san da za ka yanke hukuncin ba ka nemo mu. To Allah madaukakin sarki ya ba mu wannan tsarin. Idan akan kanmu ne, mu matakai da za mu yi na jan kunne, a musu wa'azi, a musu kaza, a kaurace musu wurin kwanciya har ya kai da abin da za a yi musu na ladabtarwa. In ya gagara, a nemo wakilinsa, a nemo wakilinsa, sai a zo a zauna a tattauna. In yurida islahan yuwaffiqillah. In an nufi, ana nufin gyara, Allah zai datar da wannan. Saboda haka abin da ake so a tunatar da su kenan. Saboda haka a ɓangaren ita ma yarinya ta ja kunnanta, lamari ya canza yanzu, sai tana ƙarƙashin ikon wani, shugabanci yana hannunsa, ya ta iya gwargwado wajen biyayya abin da ya zama bai saba wa umarnin Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To na dora su akan wannan ta miji ba ta mu yanzu daga yanzu ba mu ne ƙaryarki ba, mu ne gaskiya ki ba, gaskiya kenan mijinki. Duk yadda muka kai da matsayi ba mu san ki kwato ki mu saki a cikin ramu sai wannan mutum ya miki silence.
Eh, mijinki ne babu wuta. Na injin na ban nefa ce wallahi.
Saboda haka ki ƙoƙari ki iya abin da zaki wajen kyautatawa, tsafta da sauran abubuwan da suka kamata a jawo ne wannan mu haɗu gaba ɗaya wannan sai a zauna lafiya cikin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ayyukan mu, Allah ka ibadun mu, mu karanta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alam Shirha idza sallahu idza jaa. Allah ƙaro kuɗi, Allah ƙaro ci gaba. Albarka, Allah sa albarka cikin auren, Allah zauna lafiya, Allah sallallahu alaihi wasallam. Kul wallahu uku. Magabata musulmi Allah gafarta musu, yi musu rahama, sa su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su aljanna, karɓa su azabu ta. Mahaifin yayi da Allah gafarta masa, salama ta shi manzo Allah, ƙara musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sauran magabatan mu Allah ƙara musu shi manzo Allah, ba su aljanna, ba su azabu ta. Ba mu kan fara cikin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Karanta Falaki da Nasi. Allah ka lura da mu lafiya, marasa lafiya na musulmi Allah ka ba su lafiya, lafiya Allah ka inganta lafiya, duk abin ki Allah ka kautar, Allah ya sa albarka cikin auren, zaunan lafiya, kada ya fice da kuma da zai ya sallallahu alaihi wasallam, wala hawla wala
Fatiha salatul Fati.
Fatiha ma salatul fati.
Wasu na mana addu'a. Fatiha da alam nashrah.
Fatiha da alam na sharaha.
Duk cikin wanda yake da karata alkhairi Allah ya biya masa. Duk wanda wani abin da mishi Allah ya mana magani. Allah ya ba Najeriya zaman lafiya. Allah ya ba jihar Kano zaman lafiya. Allah ya ba unguwannin mu zaman lafiya. Sauran ƙasashen musulmi Allah ya ba su zaman lafiya. Fatiha da ayatul kursi.
Fatiha da ayatul kursi.
اللهم أنت ولي في السماء وولي في الأرض ولا ولي فيما غيرك، أنت تحكم بما شئت، أنت تحكم بما شئت، أنت تحكم بما شئت كيف يشاء يكون قدرتك إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.